لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan tasha mai tarin albarka, Alwisal, wadda maudu'in mu, idan kun tuna da kyau, akan alwala walbara. To yau ma alhamdulillahi za mu ɗora daidai inda mu kwana a wancan karo. Wannan maudu'i na wala walbara yana da muhimmanci ƙwarai a rayuwar mu'mini, a rayuwar musulmi, a rayuwar wanda yake son alherin duniya da kuma wato ainihin yaddan Allah Tabaraka wa ta'ala gobe kiyama. Idan kun tuna da kyau, mun yi bayanin wato sharuɗa wadda ke sa wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta zamanto kalma wacce za ta amfani mutum a duniya, wacce kuma in Allah ya so za ta zama sanadiyan shigansa aljanna, saboda ya fahimci ma'anarta, ya yadda, ya kuma wato ainihin gaskata, ya kuma jayu zuwa dokokinta, ya kuma tsare ma'anoninta, ya kuma wato yi ikhlasi a wannan kalma da ya ambata. To yau za mu yi magana ne har yanzu akan wannan kalma mai girma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na abin da ya shafi alwala walbara. Wannan kalma duk wanda ya faɗe ta, to dole rayuwarsa ko rayuwarta ko rayuwarsu ya bambanta da waɗanda ba su fahimce ta ba ko kuma waɗanda ma ba su faɗe ta ba. Daga ciki abin da mai wannan kalma zai fahimta shine yana da masoya, yana da kuma makiya. Wannan kalma ta saka wato ainihin shamaki tsakaninsa da waɗansu. Wannan baya nuna ka tauye hakkin wani ɗan adam, baya nuna ka zalunci wanda bai faɗi wannan kalma ba, baya nuna ka hana shi hakkinsa, baya nuna ka je ka kashe shi, baya nuna ka je wato ainihin ka mai ƙwace, baya nuna ka danna haƙƙinsa. A'a, kowane ɗan adam Allah ta'ala ya mai karamci. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa laqad karramna bani adam, haƙiƙa ɗan adam mun yi mai wato ainihin karamci. To amma duk da haka waɗanda suka faɗi wannan kalma suna da wani abin da wadda ya haɗa su, waɗanda kuma suka ƙi wannan kalma akwai su ma can abin da ya haɗa su. Abin takaici shine sai ka samu waɗanda suke faɗin wannan kalma sai su dinga wato ainihin koyi da waɗanda ba su faɗi wannan kalmar ba, kuma ba koyi na alkhairi ba, koyi na sharri. Wannan shine bayan da za mu yi a yau na cewa menene waɗansu abubuwa wadda a wannan zamani, a wannan lokaci, wadda waɗanda ba su yarda da wannan kalma ba suke yi, amma masu wannan kalman suke ta ƙoƙarin koyi da su, suke ta ƙoƙarin wato ainihin barin addininsu ko barin manzon sallallahu alaihi wasallam abin koyi, sai suna koyi da wa'ancan. Wannan shine bayanin da zai zama takaita a kansa a yau. Yan uwa masu girma, yawanci abin da muke ambatawa a wannan maudu'i na alwala wal bara Yana cike a cikin littafin nan na wannan bawan Allah, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda da rahama, wadda ya sa wa sunan littafinsa Alwala wal Bara, shehin malami Muhammad bin Sa'id, Allah ta'ala ya ƙara mashi wato ainihin ɗaukaka da rahama, Alƙahtani. Zai baka mamaki ƙwarai cewa wannan bawan Allah ya tattaro bayanai na magabata mai yawa akan wannan mawdu'i. Allah ya biya shi, Allah mai sa kaya da alkhairi. To abubuwan da muke koya daga ciki wadda ba namu ba nasu ne, kuma ya saba ma namu. Daga ciki akwai ka samu musulmi yana son irin al'adunsu, yana son su so na sosai, ba na ɓuya ba, baya ɓoye son, yana son su, ba ma kuma so kaɗai a zuci ba, a yana ma ɗabbaka, yana ma aikata abin da suke aikatawa. Wannan kuma so da muke gani a musulunci yana da ƙa'idodi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye masa. Musulmi baya makantan soyayya, musulmi yana soyayya ne bisa ƙa'ida ta addinin musulunci, saboda so da ƙi wadda shine ginshiƙin wannan tafiya da muke yi, wannan mawdu'i, yana da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani akan sa cikin Alƙur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To son su da son al'adunsu, wanda za mu ba da misalai da yawa, ya ci karo da ma'anan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin mutane za ga waɗanda suke riƙan kinnai, wato abin bauta ba Allah ba, suna riƙansu suna kuma son su kamar yadda ya kamata a ce an so Allah tabaraka. Wani lokaci ma sai ka samu ga baki ɗaya rayuwarsu ta kacokan ta dangane ne akan abin da wa'yancan abin suke so su ma suke so. Amma masu imani suna da tsananin son Allah tabaraka. Idan ka ga azzalumai gobe kiyama, lokacin da Allah ta'ala zai tada su cikin azaba, idh yarawna al'azaba istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa rawu al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Lokacin da za a yi baran-baran bisa wannan soyayya da aka yi mummuna a duniya, waɗanda suka yi wannan makanta wajen soyayya wadda ba a sa su ba za su yi nadama. Waɗanda aka wa wannan soyayyan idan mutane ne, su ma za su bar'anta da waɗanda suka so su. Kowane ɓangare yana fushi da ɗan uwansa a wannan yanayi da aka faɗa, domin ana yanayi ne na gaskiya ranar hukunci. Kowanne zai yi baran-baran da ɗan uwansa, da wadda ya bi da wadda aka bi, saboda an yi mummunan soyayya. Shi yasa ya kamata musulmi na ƙwarai wadda ke fahimtar musulunci ya zanto yana son Allah ne da manzansa sallallahu alaihi wasallam da muminai. Su ne abin jibantanka, su ne abin sonka, su ne abin tunƙahonka, su ne abin gadaranka, su ne abin da kullum za ka samu nutsuwa idan ka yi koyi da abin da suke yi na alkhairi. To ga wasu misalai nan na abin da yau aka fada na soyayya ga waɗanda ba mu ba. Daga farko akwai ma irin wato yanayin tufafi. Kaga mutum yana tunƙaho da tufafi irin waɗanda ba na musulmai ba. Musulunci bai hana sa mutum ya sa duk tufan da yake so ba. Da tufa irin tamu ta gida, babbar riga wadda ake sakawa yawanci a ƙasashen wato ainihin Afirka, babbar riga da 'yar ciki da wando da hula da zanna Aka samu ana sakawa Ghana, ana sakawa Togo, ana sakawa Benin, Nigeria, ana sakawa dukkan wurare da hula da babban riga, duk ba abin da Allah ta'ala ya haramta a ciki. Hatta irin wanda ake ganin na Turawa ne, na mutum ya sa kamar suit da wando, ya yi zanzaro, ya abin nan, duk babu laifi. Amma akwai ka'idodin da shari'a ta riga ta bayyana wa tufa, ko ta mace ko na namiji. Idan namiji ne, kada wandonsa ya wuce idan sawu. Ma asfalal ka'baini fa huwa finnar. In kai zanzaro, ka tabbata wandonka bata wuce idan sawu ba. In ka sa jallabiya irin wannan, ka tabbata bata wuce idan sawu ba. In ka sa babbar riga irin tamu wadda muke sakawa, babu laifi, ka tabbata wandonka ko rigan bata wuce idan sawu ba. To amma tun da su can ba ruwansu, taka wando suke da taka riga, to shikenan sai ka samu ma mutanen mu kowane iri suka saka sai su taka. Abin da zai baka takaici na saba ma ka'ida ta alwala walbara shine wanda kuma ya kamantu da wannan na daga wandon sama bai wuce idan sawu ba, sai ka samu musulmi na mai dariya. Ma asfalar ka abaini fa huwa fi nar. Duk abin da ya sauka kasa da idan sawu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin wutan jahannama. To kai me ya kai ka? Kana musulmi da aka baka dama ka saka daban-daban irin wanda kake so, ka saka fari, ka saka kore, ka saka dukkan kala da kake so, banda jazir ga ɗa namiji. Amma yau sai ka samu ba ma wai kin sakawan ba tukun, a'a, wadda kuma shi ya kamantu da haka sai ka samu kuma musulmi yana mai dariya. Ina wannan maudu'i, ina wannan fahimta na alwala wal bara, naka naka ne, nasu nasu ne, ina yake? Su ka taba ganin sun sa rawani? Ka taba ganin sun yi koyi da irin tufanka ko alkyabban da kake sakawa na musulunci ko wani abu naka na musulunci? Ina ruwansu da shi? Kai ne ka rena kanka, ka rena al'adanka. A tufafi ma sai ka samu ba mu tsare ka'idan so da ƙi ba. To ina ga wa uba mata. Mata, Allah Tabaraka wa ta'ala ce sa hijabin su su rufe ko ina a jikinsu. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna. Wannan aya an yi urafna fala yuzain, Allah ta'ala yana magana ne da manzo sallam, kuma ba shi kadai ba, yana ba shi umarni wadda mu musulmai za mu yi koyi da wannan umarnin a matsayinmu na masu koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka, kaga da su aka fara, matan iyayenmu, matan manzo sallam iyayenmu ne. Duk mumini matan manzo sallam, ko ka ki, ko ka gane, ko baka gane ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, uwaye ne gare mu dukkan muminai. To sai Allah ta'ala ce gaya musu, kamar a ce a gaya wa uwayenku ga baki ɗaya ku muminai, haka ma'anar take. Ka gaya musu, da kuma 'ya'yanka mata ka gaya musu, da kuma ma don kar a zaci abin na waɗansu ne, to muminai ga baki ɗaya ma aka ce mata a gaya musu a dinga sa julbab, tufan da ya rufe daga ka har ya zuba ƙasa, yana jan ƙasa. Kaga aka siko namiji kare ja ƙasa, nasu ya ja. Addini ba da ka ake yinsa ba, ana ɗaukowa ne daga faɗin Alƙur'ani da maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sai zanto akasi, su kafarawa mata sai su saka nasu kaɗan, ana dariya ana murna. To mu ma yanzu matan namu da 'ya'yan namu sai ka samu da yawa, ba duka ba, ana tunƙaho da wannan, musamman a makaranti na boko da makaranti na gwamnatoci daban-daban na ƙasashe daban-daban, saboda ana so a burge wato waɗanda ba mu ba, ana so a nuna masu mu ma mun waye. Kai kana da waye wanda ya fi ka bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Kana da waye wanda ya fi ka bi Alƙur'ani? Kana da waye wanda ya fi a ce ka yi aiki an baka lada? Kana da waye wanda ya fi wannan? Kai ne wayayye, su ne ƙauyawa, Su ne wadda ba su da wato ainihin hangen nesa, hangen su ya kare a nan. Rayuwar da za ta biyo bayan wannan ta fi wannan ba wato ainihin ba haɗi, ba haɗi. To shi sa daga wajen tufafi sai ka samu an faɗa matsaloli na wannan ka'idar ta alwala walbara. Inda munin abin yake shine, in kuma har kake ganin wannan nasun har zuciyarka soyayyanka ta kai ga ai ma ya fi namu, ai ma mu ba wata tsiya ba ne, su ne wata tsiya, to ka shiga uku. Aƙidanka tana raurawa, ta samu matsala, tana buƙatan a gyara ta da nassi na Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu. Idan ka gangaro wajen cin abinci, sai ka samu kazalika mutane yana burge su yadda za su zauna a kan teburi, an sa abinci daban-daban an zauna. Ba laifi ba ne wannan a shari'ar musulunci. Kana iya zama a teburi, kana iya zama a ƙasa, kana iya zama a taburma, kana iya zama a wani waje wanda yake ya maka daidai, babu laifi, shari'a ba ta hana ba. Amma shari'a ta kawo ƙa'idodi. In za ka sa abu a bakinka, ko ruwa ko abinci, da dama za ka saka. To su idan suka ɗauko da wuƙa da cokali, da cokali mai yatsu, domin tarbiyya ma ake wa mutane da za a yanka da wukan a yanka, da mai yatsun a yanka, da mai kaza a tura wa mai kaza, sai kuma hagu sai ya kai shi baki, wai azum billah. To yanzu an kai ga shi musulmi waye in aka haɗu, musamman akwai arna a wajen waɗanda ke, in akwai wato wadda ba musulmai ba a wajen, wadda ake neman wato ainihin a nuna musu burgewa, to sai ka sa musulmi shi ma irin yadda suke yin haka baya so a ce shi ba kawai ne. Menene laifi? Shi haka ya fahimta, ya ci nasa, kai ka wanke hannunka in ta kama ka saka ka ci, in kuma cokalin ne ma ka ɗauka ka ci da damanka, in ma yanke yanke ne duka yanka ka tattaro ka zuba ma damanka, me zai hana? Menene bambanci? To wannan duk suna cikin matsaloli da aka faɗa a wannan zamani na mantawa da ginshiƙin nan na so da ƙi, alwala walbara. Domin alwala ya wuce so da ƙi kaɗai, a'a, alwala so, jibanta, taimakawa, kusantakewa, kusanta, da wato ainihin kasancewa abu guda. Shi kuma wancan da ƙi da ƙyama da nisanta da rashin ɗaukan al'adu duk yana cikin wato ainihin albara. Wadda wani lokaci abin sai ka samu ka rena shi, amma yana iya kai ka ga wutan jahannama. Domin idan ka yi dariya ga wadda yake ci da dama saboda ku kun waye kuna ci tare da su da hagu, to sai ya rusa imaninka. Wannan mummunan abin da ka kulla a zuciyarka na cewa wannan ai ƙasa ne, wannan shine sama, to sai ya rusa ma addini. To shi sa wannan mawdu'in yake da muhimmanci ƙwarai, musamman abin da ya shafi koyi da wadda ba naka ba. Daga ciki abin da ake fadawa na wato ainihin son wato abin da bai dace ba kuma ya bar namu, hatta yadda suke magana. Yadda suke magana sai ka samu musulmi saboda dai a ce shi ya waye, shi ba ƙauye ba ne, a duk da dai sunansa Muhammadu ko Haruna ko Fatima ko Aisha, to shi yanzu zai dinga magana ne da hanci, da ɗan turancinta, ɗan turancinsa. Ba ina cewa haramun ne mutum ya yi magana ko kuma su haruffa su fito a hanci ba, a'a, wai shi yanzu yana so ne ya nuna duk yadda suke magana na yadda suke makale murya, haka shi ma zai makale nasa ko za ka makale nata, domin a ce ya cikakken waye, shi bai tare da wa'yancan wa'yanda wato ainihin ƙauyawa ne. Sai ka je yana turanci makalalle na dole, yana tirsasa ma kansa ko tana tirsasa ma kansa. Yanzu ma har wani training ake bayarwa a wasu biranenmu, sai ka ba da 'yan kuɗi sai a je amma training ɗin yadda za ka dinga magana da hanci irin nasu. Wato yadda idan wani ma baya kusa, idan ji kana magana sai ya zaci ma kai ba ma ɗan ba ɗan Togo bane, ba ɗan Benin bane, ba ɗan Nigeria bane, ba ɗan Niger bane, kai ɗan Turai ne. Waye kai ka, waye saka? Ga Ƙur'ani nan baka je ka koyi yadda ake karanta shi ba, da tajwidinsa da idgamin da ikhfa'insa da dukkan ka'idodin da aka shimfiɗa ma Ƙur'ani baka sani ba, ka je kana koyon ka'idodin yadda ake magana da hanci.
Da kuma na manufa na raina ma waɗanda ba su iya haka ɗin ba, kaji inda munin ta ƙaru. Da kuma ganin wanda ya haka ɗin shine waye. To duk irin waɗannan suna cikin wato so ga kafirai, wanda idan mutum bai mai da hankali ba gobe kiyama yana iya tashi tare da su a fage da babi na alwala walbara. Hakanan wajen bukukuwansu, bukukuwa na aure, sai ka samu yanzu musulmai suna koyi da bukukuwa na aurensu. Da bukukuwa ma ba za a ce buki ba, wato mu a wajen ba buki ba ne, amma waɗansu su buki ne. Mutuwa ma yadda za a binne gawa su ma wasu buki ne a wajensu. To yanzu an so ma ɗaukan haka. Zan ba da misalai. Sai ka samu mutum yanzu ya aure da yarsa, bayan an yi fatiya a masallaci ko a gidan ko a zaurensa, to za a je hotel, a je a sharawa da amarya da ango da uwar amarya da uban ango da uwar amarya da uban amarya, duka za a taru wadda ke ya kamata a samu kunya na juna. Amarya ta yi rawa da ango, ta sa wasu fararen kaya irin na nasara. Uwar ango da uban ango su ma su haɗa a sa masu nasu kiɗan. Ita ma uwar amarya da uban amarya su ma haɗa musu. Haka dai za ka samu kowanne an zauna, shi mai kiran mutane a fage yana kiran kowanne, suna zuwa suna takawa ana tattafawa. Yanzu an kai wannan fagen a wasu biranenmu na musulmai. Wannan in ba a yi shaye-shaye ba kenan. Wasu daman za a zo da kwalabe, tunda za a gayyato waɗanda ba musulmai ba, a so ne a ji kunya. Saboda akwai kwalabai na giya, akwai kwalabai na abin wato ainihin su fanta wadda na halal da na haram, kowa ya sha wanda yake so, don shi ne wayewa. In ka zo ka ce kar a yi shaye-shayen da bai dace ba, kai baka waye ba. Yanzu an kai wannan wanda yana iya shiga cikin aƙidar ka ta rusa, ba ma aikin kaɗai ba, aikin kaba'iri ne, amma in ta shige ka can kake ganin ma yanzu ai dole ne a yi ma haka ɗin. To wannan yana iya ritsawa da aƙidanka ka zamanto ka tashi a tutan babu gobe kiyama. Shi yasa mu yi hattara da irin wannan so. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna tsananin son suka mai da ake son Allah, komai suka yi shi za su yi. Hatta mutuwa yanzu an kai ga wasu biranenmu, idan aka yi mutuwa to sai ka samu gawa maimakon abin ne cikin musulmai sai a ce a'a, sai an kai gawan garin su. Da yawa masu girma, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah idan mun dawo za mu ɗora daidai mu kwana in Allah ya so. Allah ya samu dace.